يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، ولم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وأهل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uwana musulmai, maza da mata, manya da yara irina, mun kaɗu a wannan majalisi ba don komai ba sai don murna da samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato domin maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ka gani a wannan guri to masoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma niyyar mutum ba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada saboda ya zo ko maulidi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To dai da farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan shi muka taru a wannan wuri, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkanin halittun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa sunansa da nashi a azan, kuma ya haɗa sunan shi da nashi a gidan aljanna. Kai a dukkanin sauran ibadu za mu ga cewa Allah ya haɗa sunan shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi Adam ya yi tauka aula, wanda su annabawa a cewa sun yi zunubi sai dai tauka aula. Da Annabi Adam ya tauka aula ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, sai ya tuna lokacin da Allah ya halicce shi, ya ga cewa a sama akwai wani suna da aka rubuta cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce Allah dan wanda ka haɗa sunanka da nashi, Allah ka gafarta mun, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Duk da shi Annabi Adam bai ma san waye wanda Allah ya haɗa sunan shi da nashi ba, bai san wannan wanda Allah ya haɗa sunan shi da nashi yana daga cikin ɗaya daga cikin zuriyoyin shi ba. Idan shi Annabi Adam shine Abul Bashar, kuma shi manzon Allah ya daga cikin bashar, amma yayi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya gafarta wa Annabi Adam. Kaga wannan na nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifita dukkanin annabawa ta manzanni. Wannan na ƙara tabbatar mana da fallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya san haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah. Domin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Uwaisul Qarni da kanshi yake ce musu cewa ai su ba su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sun zo na ne da inuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da manzon Allah suka zo ba. Kaga kenan ba su san ma haƙiƙanin manzon Allah ba. To kenan waye ya san haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah subhanahu wataala ne kadai ya san haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba Allah ba to ba wanda ya san wannan haƙiƙa. Wanda kuma shi Uwaisul Qarnin nan ba sahabi ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ɗaya daga cikin waliyai ne na Allah subhanahu wataala da ya zo bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Uwaisul Qarni mutum ne mai ma iyayen shi biyayya. To mahaifin shi ya rasu ya ƙale shi da shi da mahaifiyar shi, to yana mai matuƙar mata biyayya. Ya samu daman zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai ya ga idan zai ƙala mahaifiyarsa ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mahaifiyarsa ba wanda za ta yi da shi. Sai ya ce to tsaya zo na da ita. To a ƙarshe har manzon Allah ya wafati. To bayan wafatin mahaifiyar shi ne ya je haji. Kaga ya mahaifiyar shi biyayya, yaga idan zai ƙale ta to ba za ta iya rayuwa cikin daɗi ba. Sai ya ƙare zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don mai mahaifiyar shi biyayya. Saboda haka ina mai ƴan uwana yara irina nasiha da mu zo mutane masu yin ma iyaye biyayya, A dukkan kowane hali. Mu dage gurin yin biyayya. Kuma Allah subhanahu wataala yana ce mana wasainal insan biwalidayhi ihsan. Mu kyautata mu iyaye, Allah subhanahu wataala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma yanzu zaka ga yaron da mahaifinsa zai masa abin da bai ji daɗi ba, raina ƙoƙarin kai wa mahaifinsa ne shi. To kaga abin da ya kamata mu shine mu gyara. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa a cikin annabawa. Duk ƙurewan girma, duk ƙurewan daraja, idan ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to kifa yake. Yana zama kamar ba komai ba ne. Yanda mutum yake ganin shi a sarki, ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama ba kowa ba. Mu Shek Imam Alfaza zai ke ce mana li akmasihi fadlun ala kulli qimmatin fakam qimmatin adat lahu mislu qimmatin. Yana faɗa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li akhmasihi fadlun ala kulli qimmatin. Tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke da wata falala wanda dukkanin wata daraja dan ta gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kasancewa ne kamar me, kamar ƙwaƙwata. Yace nihayatuhu lil mursalina nihayatuhu law tasibuha bidayatun nihayatu bidayatuhu lil mursalina nihayatun wa mushubu sinan hawla wa huwa bi.
Allahu akbar.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkanin annabawa su me su taurari ne a sasannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba su ma kai wata ba, ba su kai rana ba. To shi kuma manzon Allah fa huwal qutubu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine qutubu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tsantsan tsantsan, shine muradin. Domin dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya yi, dan shi Allah ya duniya, dan shi Allah ya lahira, dan shi Allah ya wuta, Allah ya aljanna, dan shi Allah ya akwai, dan shi ya babu, dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan shi Allah subhanahu wataala ya wannan. Wannan kuma idan mun lura dukkanin annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko su, wanda suka zo manzanni da musalai, Allah ya aiko su ne da sharaɗin cewa in sun zo, in dai manzon Allah ya zo za su mishi da'a, in dai manzon Allah ya zo sai su mishi da'a. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya alƙawari da shi da annabawa. Allah subhanahu wataala yana cewa cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Cewa Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyin. Wannan wani abun mamaki ne. Allah yana ce manzon Allah wa iz, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya riƙe alƙawari na annabawa lama atatukum min kitabi. Wanda mutum yana ganin wannan ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iz manzon Allah ne yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuna. Kai kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san abun da ya faru. Allah yana so ne ya tuna, ba wai bai sani ba ne. Ai ana cewa mutum ya tuna ne in ya sani, ba za a ce ka tuna ba in baka sani ba. Sai Allah ya ce wa is, ya manzon Allah ka tuna, kenan ya sani. Allah subhanahu wataala ce lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce mu annabawa idan na ba ku littattafai, na ba ku hikima, bayan na ba ku wannan sai wani annabi ya zo muku, wanda shi wannan annabi musaddiqul lima ma'akum, yana mai gaskata ma abin da yake tattare da ku. In an ba ku littafi, ya zo ya gaskata cewa littafin nan naku gaskiya ne, kuma ya zo ma annabi ne. Shin za ku bi shi? Kuma da tansu wannan, shin za ku taimake shi? Me Allah ya ce a aqrartum, shin kun yi iqrari akan haka? Wa akhadtum ala zalikum isri, me annabawa suka ce? Qalu aqrarna, sai suka ce aqrarna. Kaga akwai bambanci tsakanin kulna da radina da kuma aqrarna. Dan mutum ya ce kultu, na ce ne ko kuma raditu, na yadda ne. Amma in ka ce aqrartu, na yi ikirari, To ko a kotun aka kama ka cewa ai ikirari ka ce kai, aka kama kuma kai wannan laifin, to ana kama ka da hujja, za a kama ka da hujja. Da ce ka ce ka yarda ne, ka ce to yanzu ka kuma shi ikirari ba wai kawai zaka ce eh ba ne kuwa ba ina da Allah ya ce a karautun sun ce ne sun yadda in ya zo za su yi imani da shi kuma za su taimake shi, shi ne ikirari. To abin da annabawa suka yi kenan. Allah subhanahu wataala ya ce fashhadu, kuma kan ku shaida tsakaninku, wannan annabin ya wannan, wannan ya wannan. Allah ya ce to fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kalifa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya shigar da kanshi daga cikin masu yin shaida. Allah ya ce wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ni ma ina tare da ku daga cikin masu yin shaida. Zan yi shaida akan cewa idan annabin ne ya zo ku mishi imani kun san me zai faru, saboda kun ce za ku yi imani da shi. Kaga wannan na ƙara nuna mana irin girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba annabin da Allah subhanahu wataala ya ma wannan kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duba Imam Al-Fazazi yana ce mana a cikin littafin sa ishirina, wahal ba'da masrahu maulahu gayatun wala abdu haqqan qarabatuhu inayatun. Yana ce mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hal ba'da masrahu li maulahu gayatun, shin akwai wata isa matuƙa bayan Isra'il da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Huwa al-abdu haqqan qarrabatu inayatu, shine bawan Allah subhanahu wataala haqqan na gaske, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma ala qadra wa rifa'atihim matin tada'at lahu al-amlaku min kulli ummatin guran falamma staqbalatuhu tawallati. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala qadran wa rifa'ati himmatin tada'at lahu al-amlak, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai babban matsayi, ya kai babban matsayi da daraja, tada'at lahu al-amlak, sai sarakunan ƙasa su ga to ya wannan shi ba sarki ba, ba mai mulki ba, kuma ya samu wannan daraja. Sai suka nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tunanin za su iya gamawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wala mastaqbalatu tawallati, da suka tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawallati, sai suka juya da baya da baya, su gane ba za su iya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda sun tunanin za su iya da shi, to suna zuwa su gana cewa ba za su iya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai na ana mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkanin annabawan Allah subhanahu wataala ba wanda Allah a cikin annabawan shi ya fifita shi ya keɓance shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine muradin mun da ji annabawan Allah ya aiko su ne domin su share mu hanya. Sheikh Imam Al-Busiri yana cewa a cikin littafin shi Al-Burda, Maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihim.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine rana na falalan, amma sauran annabawa fa hum kawakibuha, su ne taurarin ai. Wannan ana maka irin falalan manzon Allah, su yuzhirina anwaru halin nasi fi zulmi, da duhu ne suke nuna wa mutane haske, amma inda suke fa ai ba a ganin su. Ai su taurari ba sa bacewa, ba a cewa za su tafi su da ina, suna nan, amma hasken rana in ya fita ya bayyana sai a gaba a ganin su, kuma ba hasken fa shine za a gan su. Don akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani annabin da za a gani?
Babu.
To kaga sai sa su annabawa Allah aiko su su share manzon Allah hanya. To da manzon Allah ya rufa, to an gama da
Sallallahu alaihi wasallam.
sun yi aikin su, shi ne share manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai wanda Allah ya mishi abin da ya ba kowane annabi ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai zai zaɓo mishi al'ummar shi. Allah subhanahu wataala sai zai zaɓo mishi iyalan gidan shi. Allah subhanahu wataala sai da ya zaɓo mishi sahabban shi. Kai, komai na manzon Allah sai da Allah ya zaɓo mishi. Har nasu ba dangane na manzon Allah sai da Allah ya zaɓo mishi, sannan Allah subhanahu wataala ya bashi. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ke cewa akan su: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Cewa kuntum khayra ummatin, ku ne fayyan al'umma da Allah subhanahu wataala ya fitar a ban kasa. To su wannan al'umman, mu ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu Allah yake ba cikin alƙur'ani. To al'umma Annabi Musa Allah ya bai sa cikin alƙur'ani? Ina mu kadai al'umma manzon Allah Allah ya ba cikin alƙur'ani. Kaga Allah ya fifita a cikin alƙur'ani mai girma. Kaga nasuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bai sa cikin alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubuka fi sajidin. Wani me yake nuna mana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jujjuya ne a mahaifa masu tsarki, masu sujjada ga Allah subhanahu wataala. Saboda kakkaji wani ya faɗa maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya a wata mahaifa wanda ka ji akwai illa, ka yadda da ita. Ina ka dogaro da wannan aya, Allah ya ce kaza, wa taqallubuka fi sajidin. In kaza an ce manzon Allah ya taqallub a cikin mahaifan da gunki take bauta ma fa, kakka yadda da wannan. Na wannan ba inganci a tattare da ita. To da Allah subhanahu wataala ya faɗa haka, mai Allah subhanahu wataala ke cewa kan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Iyalan gidan manzon Allah, kana jin wannan, ka san ba ana yi ne da iyalan gidan Annabi Isa ba ko Annabi Musa, ka san da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Mu duba sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Allah ya fiye a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya bi sahabban shi a cikin Alƙur'ani mai girma. As-sabiqun su ne wanda suka ga na farko daga cikin muhajirai wal ansar, mutanen garin Madina, wallazina tabauhum, wanda suka bi su, bi ihsan, da kyautatawa. Kai, ba ma iya sabon ba, da wanda suka bi su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kaga sabon manzon Allah ne kai Allah ya wannan kirari. Kuma nasuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa a baya, duk inda ka ji wata ruwaya wanda take nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ta wata mahaifa mara tsarki, to kanka da wannan inganci. Domin nasuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga Abdullahi zuwa Adnan shine wanda malamai suka ce babu saɓani, domin wannan daga bakin manzon Allah aka jiyo shi. Amma daga Adnan har zuwa Annabi Adamu, to akwai saɓani da yawa na malamai. Za ka ji ƙila wani ya gaya wani, wannan ya gabatar da wannan akan wannan. Amma ba wannan shine matsalan ba. Duk inda ka ji an sako wanda yake da cikas, wanda ya taɓa bauta ma gunki, to kamar da wannan goya gwada wannan goya cewa ba ingantacciya ba ce. Domin ya zo a cikin littafin Imam Baihaqi da La'ilun Nubuwa, ya faɗa nasuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda babu saɓani a cikinta tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne wannan manzon Allah ya faɗa haka tun daga Abdullahi zuwa Adnan. Imam Baihaqi yana cewa huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Hakim bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinana bin Mudrika bin Khuzaima bin Nazar bin Mu'addu bin Adnan. Wannan shine malamai suka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa akwai inganci a wannan waya, amma bayan Adnan har zuwa Annabi Adam to akwai saɓani. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kadai Allah ya keɓance shi da manya-manyan abubuwan da bai mu sauran annabawa ba da kuma manzanni ba gabaki ɗayansu. Wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa, shi kadai ne Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa don su share mishi hanya. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a gare mu girmama shi da kuma azzawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, Allah ya haɗa sunan shi da nashi. To saboda haka ba sa rabuwa. Allah mai yake ce mana? Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ce tu'minu billahi, ku imani da Allah, wa rasulihi, da manzon shi. Haka sai Allah bai ce wa tu'azziruhu ma ba, sai Allah ya ce wa tu'azziruhu. Kana jin kasan nan Allah na nuna mana cewa da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka bi wannan to ka bi wannan. In ka ce kana son Allah, to ya kamata a ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka abin da suke tare ba sa rabuwa. To wannan na nuna mana wajibtin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai a ƙarshe duk ƙurewar daraja da ƙurewar manzila ya ƙare ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai na Allah ya faɗa. Imam Busiri me yake ce mana a cikin littafin sa Al-Burda? مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فقد النبيين في علم وفي فقد النبيين في علم وفي ملك ولم يدروه في علم ولا كرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وإنه من رسول الله ملتمس فضل من البحر راشقا غير منتقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا جامع النسب.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرف عنه ناطق بفمه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ma Al-Bushiri yake faɗa mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faqan nabi, ya fifice dukkan annabawa fi khulqin, fi khalqin wa fi khuluqi. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifice annabawa a ɗabi'o'i, in a siffa ce ta jiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifice su. In kana maganar kyau ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su. In kana maganar ɗabi'o'i ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin sauran annabawa. Kuma ba shi kusa ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a komai ba. Na manzon Allah ya fi sauran annabawa nisa sosai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fa inna fadla rasulillahi laysa lahu. Imam Busi ya ce kaga fallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa lahu haddu, bai da wani iyaka. Ballantane wani mutum ko da bakin shi ya ƙoƙarin bayani akan wani fallan, ina ba ta da ƙarke. An ce abu na da ƙarke ake ƙoƙarin bayani akan shi aka yi ƙarke, to shi bai da ƙarke. Saboda ana nuna mun ƙarancin lokaci, annan zan tsaya da fatan yadda muka taru nan lafiya, Allah ka samu tashi lafiya. Alfawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka samu shiga aljanna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.